المرسلين والحمد لله رب العالمين. To gashi kwanci tashi, ana da masaniyar shekarun da muka yi muna karanta littafin nan? Na? Allahu akbar. Shekara 14, amma har yanzu ba mai sauka ba. An kusa. To ga abin dai da hali ya yi. In Allah ba da iko sai a yi saukar. Don dai kan gaskiya an gangaro. Allahu akbar. To a ina muka tsaya? 608. Yakwa. Wara waɗa barani. Na biyun ƙarshe? To na da 607 kenan. Da bakwai, da bakwai ne.
Ba nan bane ba. Can ƙarshe, layin ƙarshe. Ka gani? Eh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. قال القاضي إياد، القالي إيال يا وتفضيل ما ضم أعضاءه الشريفة، fifita abin da gurin da ita tarar da gaban jikin manzon Allah a sharifatu maɗaukakiya bi itibarai ne, ana izina da shi ne ta fuska biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, maƙila shine abin da aka ce anna kulla ahadin yudfanu fil mawdi'i allazi khuliqa minhu, cewa kowane mutum kaman yadda aka faɗa ne, ba wai a ce ba a ce aya ce ko hadisi ne na manzon Allah ya faɗa haka ba, a'a, ana dai faɗa ne, ko hikima ce ta malamai, ko wani bincike ne, ko wani ilhama ce Allah iwa wani, to dai an faɗa cewa anna kulla ahadin, cewa kowane mutum yudfanu, ana binne shi fil mawdi'in lazi khuliqa minhu, a gurin da yumbun ƙasar da aka ɗiba aka halice shi, to a wannan ƙasar za a binne shi. Sirrin wajen da aka halicce shi, to a nan gurin zai je kwanta. Da haka shi sa gurin da shugaba iyo fati ya fi ko'ina daraja. Wasani ta biyu, fuska ta biyu, tanazzulul mala'ikati wal barakati alaihi. Fuskar da ake fifita masallacin Madina. Ana ji ko? Shine saukar mala'iku wal barakati da kuma albarkar Allah alaihi akan wannan guri, wa iqbalullahi ta'ala, da kuma fuskantar Allah. Ubangiji nan yake fuskanta, Ubangiji nan yake ajiye baye-bayansa da karamcinsa da komai a Madina, garin manzan Allah.
Kowa ya dinga addu'a Allah ya kai shi Madina, saboda ka dace da albarkar da take garin manzan Allah. Wa qadrawa Abu Ya'la, Abu Ya'la ya rawaito an Abi Bakrin, daga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, annahu qal, Sayyidina Abubakar yace: samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa: la yuqbadu nabiyyu, ba a karɓar wani annabi, illa fi ahabbil amkinati ilai, sai a gurin da shi wannan annabin ya fi so. Allah ya wa annabawa wannan karamci, inda suka fi so a nan Allah yake karɓar ransu. To kaga shugaba a ina iwa fati? A Madina. To kenan manzo Allah ya fi son Madina. To ko da nan ma Madina ta fi ko'ina duk duniya nan. Wala shakka, babu kokwanto, anna ahabbaha ilaihi, mafi soyuwarta a gare shi, mafi soyuwar gurare izuwa gare shi, izuwa ga manzan Allah kenan, ahabbuha ila rabbihi ta'ala, ita ce mafi soyuwarta izuwa ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Fa inna hubbahu, domin san manzan Allah, in annabi yana son abu, ko soyayya shugaba ga abu, tabi'un li hubbi rabbihi jalla wa'ala, yana bin san Allah ne. Abin duk da Allah yake so shi annabi yake so sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana ahabba ila Allah wa rasulihi, abinda ko ya zama mafi soyuwa a gun Allah da manzan Allah, fa kaifa la yakunu afdala, ta ya ba zai zama mafifici ba? Yasa Madina duk duniya ba kamar Madina. Duk duniya annabi ne to a can, manzan Allah ne a Madina. An ka je Madina yanzu jikinka ya yi kusa da jikin annabi. Idan ka je wannan ba ƙofan nan tasa, inda za ka ga an rubuta innal lazina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. To idan ka je nan, to yanzu ana fa buɗe ƙofar nan, a nan ne makwancin annabi, nan ne gurin shugaba malam sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon zuwa wannan guri. Wa qad qala alaihi salatu wa
ba a husuma, ba a ta'addanci, ba a wasa, ba a daga murya, ba duk abin da ka sani na barna ba a yi, ba a yi. Yanzu ma an kani za ka ga wani ikon Allah, nahiyar garin, nahiyar masallacin Annabi, shi yanzu nan ma
ba ma kwalta ake zuba ma ba, titunan ma gaba ɗaya wani interlock ake zuba musu, a kai suke tafiya saboda liɗifi mala. Sai dai ka ga tattabarin nan suna ta yawo mala, ana siyan abinci ana zuba musu, ana zuba musu, su je nan su je nan. Kuma kullum ɗan adam ne ke shiga garin, kuma kullum ɗan adam ne ke fitowa daga garin. Duk faɗin duniya ba inda ake yin haka. Misalin dai haka na Madina babu. Ko da wanda fassara za a yi fassara, magana dai tana nan, ziyarar manzan Allah ake zuwa. Waya zuwa ce wai yawon buɗe ido ne, yawon shaƙatawa, ba wani yawon shaƙatawa, ziyarar manzan Allah ake zuwa mala sallallahu alaihi wasallam. Wa mislihi ma'ahu, da kuma kwatankwacinsa tare da shi. Duk abin da Annabi Ibrahim ya roƙawa Maka, annabi ya ce na roƙawa Madina.
Da kuma wani abin misalin wannan na ce a bawa Madina. Madina ita ce gaba. Sai ana cewa da Maka da Madina wanne ne ya fi? Wasu sun ce Maka, wasu sun ce Madina. Yawwa, to ka san idan an yi saɓani ba ka cewa dole saɓanin da aka yi sai an rinjayar da guda ɗaya, a'a. To amma dai ba wanda kai ma zai hana ka tafiya akan taka matafiya ko? Yawwa, to Madina ita ce, Madina ta fi Maka. Madina gaba take da Maka, dan a Madina shugaba yake. Yawwa, da a Maka yake, sai ya ƙaura hijira, ya tashi daga Maka ya koma Madina. To tun da i tashi daga Makka ya koma Madina, to yanzu Madina ta fi Maka. Yawwa. Tunda za ka je ga wata aya can tana magana, wa man yakhruju min baitihi muhajiran, me gaban? Ilallahi. Eh, malam, kaji ayan nan ko? Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ilallahi. Yanzu kaji wai Allah ya koma Madina fa kenan ko? Shi Allah ko da ba aka ga ba a cewa Allah ya tashi daga gu kaza ya koma gu kaza, amma yana nuna maka ƙarfin sha'anin hijiran manzan Allah, wanda ya fito daga gidansa yana yin mai ƙaura, yana tashi yana hijira, sai ce ilallahi wa rasulihi. To rasulihi a ina yake? To idan ma ilallahi kenan. Kaji fa wannan annabi da girman daraja yake malam, tare da cewa ba za ka ce Allah abu kaza yake ba, amma kaji abin da Allah ya faɗa. Wanda ya fito daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzan Allah. Kuma fa magana zuwa fa Madina ake yi. To haka ne yasa Madina ita ce gaba da ko'ina, duk faɗin halitta Allah ba inda ya kai Madina. Isa ya ce zamanin Rasulillahi khairu zamani, waɗai batu khairul khalqi khairu makani. Ai magana ta ƙare. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, zamanin Rasulillahi khairu zamani. Wannan ko baka ji larabci ba an fassara ma ba. Zamanin annabi ya fi kowane zamani. Waɗai batu khairul khalqi khairu makani. Ɗaibar manzan Allah ta fi ko'ina. Yawa, ta fi ko'ina, ko Maka ko ina ne ma Madina ta fi shi, saboda a nan annabi Muhammadu yake, a nan sahibul husni yake, sallallahu alaihi wasallama. Wala raiba, babu kokwanto, anna du'a annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa addu'ar annabi Muhammadu afdalu min du'a'i Ibrahima, ta fi addu'ar annabi Ibrahim. Li'anna fadlar du'a'i ala qadari fadlid da'i, gwargwadon addu'a tana tabbata ne gwargwadon darajar wanda ya addu'ar. Wa qad sahha, ya ku inganta a hadisi, annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce, Allahumma habib ilainal madinata, Allah ka sa mana ƙaunar Madina, ka hubbina makkata, kamar yadda muke son Makka, au ashadda, ko kuma ka ba mu son Madina sama da yadda muke son Makka. Ƙwarai. Wa fi ruwayatin, ya zo a cikin wata ruwaya, bal ashadda, haka aka faɗa. Wa qad ujibat da'awatuhu, ba shakka ko Allah ya ansa addu'an manzon Allah.
Hatta kana yuharriku dabbatahu idza ra'aha min hubbiha. Shugaba sallallahu alaihi wasallama har ma ya kasance yuharriku dabbatahu, idan misali ya taho daga tafiya, dokin da yake kai yana tafiya ta daidai misali, idan shugaba ya hango Madina sai kuma idin ga sassarfa kuma saboda ƙaunar garin Madinan ma. Allahu akbar. Kai ma haka yanzu kuka tafi aka ɗauke ku daga Jidda, daga Jidda sai ka ji yaushe za ku ƙarasa Madinan nan ne, ai ta tafiya. Kuma doka ce a garin yanzu, an kafa doka duk mai babban mota irin luxurious ɗin nan to a 80 zai tafi. Malam sai ku yi awa 7 ba ku je ba, zuciyarka ta ta zambar mamala, kana so ka gan ku a Madina. Ai ta tafiya, ai ta tafiya. Shi yasa wanda suka saba zuwa ba sa yadda su shiga wannan doguwar motar. Sai yanzu wasu ma jirgin ƙasa suke zuwa su shiga. Kaga hukumar ƙasa ta ce in ƙaramar mota ce a 120 aka yadda ta tafi, idan wannan luxurious ɗin ce ƙatuwa a 80 za ku tafi. To 80 aka mararrafe kuke yi. To waɗansu ku su shiga jirgin ƙasa. To ita mota tana gudu a 80, jirgin ƙasa kuma a 300 yake tafiya malejinsa. To malam sai ka ga idan kuka shiga ana yin awa 1.5 sai ka ga fara jiyo ƙanshin Madina. Wallahi jirgin ƙasan nan ba ƙaramin mai irin gudun nan ne, ba na wasa ba. Wani irin gudu za ka ga yana yi malam, ba mai na sauƙi ba. To shi ne. To yanzu kai ma an kana so ka ɗabbaka wannan hadisi, ai kaga ba ka shiga mai tafiya a 80 ɗin nan ba ko? Allah da iko yake. Wato garin shugaba da ajaibu yake malam. Muna tafiya sai na ga an sa signboard da hoton ɗan buri a gurin. Hoton ɗan buri. Ya na ga hoton buri, sai aka sake sa wani abin sanarwa cewa ka tafi a hankali akwai buri a gaba. Da yake wanda ya ɗauke mu ɗan garin ne, sai yake ce ai nan wadin burarruka ne da suke rayuwa a Madina. Su ba an wuce Maka ba a je Madina ba. To in muka yi sa'a ku sun fito bakin titi, sun fi dubu burarrukan nan malam. Da 'yan ƙanana, wata ta goya ɗanta a baya, kala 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 kasina. Wallahi sai da muka buɗe ƙofa muka fito gurinsu ma muka tsaya. Ga su nan iya ganin kamala gurinsu ne. To an ce aka samu tsautsayi sai a an taɓa bige, ana bige irin wannan birin. Ita hukumar ƙasar ba ta so a bige su. To sai ana sa wato signboard cewa ka tafi a hankali. Har hoton birin ma za ka ga an sa. Suna nan gari guda ga su nan. Duk wasu 'yan ƙanana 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 haka, waɗansu kuma sun ɗan tasa, kuma nau'i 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 ga su nan a hanyar Madina. A nan muka gansu. Waɗansu wanda suka saba ma wucewa suna siyan kayayyaki su jajjefa musu, su jajjefa musu. Da sun ga mota ma ta tsaya sun san za a ba su wani abu ne, sai a jajjefa musu da ayaba da meye gashi nan sai ka ba su. Don kana so ka a kiyasi ka ɗabbaka wancan hadisi na cewa shugaba yana sassarfan nan a kan dokinsa idan ya hango Madina, to kai ma kakka shiga mai tafiya a 80 ɗin nan, ka shiga jirgin ƙasan nan, yanzu nan ya je ya kai ka Madina, ka huta. Allah ya ba mu iko mu je. Warawal hakimu, al-imam al-hakim ya rawaito annahu sallallahu alaihi wa sallama, cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama qal, manzo Allah ya ce, Allahumma innaka akhrajtani min ahabbil biqa'i ilayya, ya ubangiji ka fitar da ni Daga mafi soyuwar gurare a gare ni, fa askinni, ya Allah, to ka zaunar da ni fi ahabbil biqa'i ilaika, garin da ka fi so kai kuma Allah ka kai ni can. Sai ya kai shi Madina. Wawarada yanzu idan ka je wannan nahiya kuma ikon Allah, akwai wani abu kuma da za a iya cewa wannan abun babu shi a Maka yanzu sai a Madina, babu shi a Madina sai a Maka, daga cikin asaru na Annabi, guraben shugaba. Yanzu kaga dutsen kogon Hira, ai ba a Madina yake ba, a Maka yake. To yanzu duk galibi yanzu ka ce ina shugaba ya taka yi tafiya, za ka samu gurin yanzu? Eh? Kaga ba za ka samu ba. An sa tayil an rufe gurin, an sa siminti an rufe gurin, an sa da duma, sai dai labarin nan ne da inda yake. Duk wani abu wanda yake shugaba ya taba shi da hannunsa, yanzu ya wahala ce ka gan shi ko? To banda kogon Hira. Shi kogon Hira yadda i shiga i zauna a zamaninsa ina nan haka ya aiki a yanzu. Shi ne babban daɗin kogon Hira malam. Kogon Hira. In ka je ka yi ƙoƙari a kai ka, ka je ka hau. Idan kai ba mai juwa ne a kanka ba. Ka sa akwai wanda in ya hau bene matattakala 30 ma sai ya ji kansa yana juwa. Ko? To ran nan ba 30 za ka hau ba. 1750 za ka hau. Wallahi malam, 1750 za na hau malam. Da kyar da addu'a, duk addu'a da na sani da na dinga yin ta. Allahu akbar. Ai saboda jin shugaba a cikin zuciyarka sai baka dama ka hau. Ƙwarai. Amma ba wagai ruhun ba haka kurun, ta za ka iya hawa wannan guri? Ta ina za ka hau? Wani balarabe muna gani mun zo za mu sauko. Malam zan zo ina jin bai hau matattakala 30 ba sai ishiɗe malam ya sume. Aka wani likita ya zo ɗaga masa ƙafafuwansa, aka kai shi ana ta fifita shi. Dama ka san baka da ƙwari kakka ce za ka ma hau wannan. Shi ne inda Sayyidul Wujudi ya hau, nan aka saukan masa da wahayi. A nan mala'ika Jibril ya zo ya biya masa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Eh, wallahi hawa wannan gun ba ƙaramin aiki ba ne malam. Eh, dama an ka ce zaka hau to tafiya ce mai zumma ce kai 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 kai. To in ka ɗaga kanka kaga dutsen nan a can saman kanka, sai gaban ka ya kuma faɗuwa. Wani ya ce da ni mun kusa ƙarasowa, na ce daga kanka sama can ka gani. Yace wai can kake nufin za mu je? Ya ce wallahi can za mu tafi. Malam sai ka zauna ya fi sau 50 ina zato kana hutawa. Ka in ka taka guda 20, dama haka na ce da shi in za mu hau idan muka yi matattakala 20 mu zauna mu huta. Ya ce a haba, ai guda biyar biyar muka dawo muna hutawa. Wani kafar tasa ba cijewa take wala. To abin da zai baka mamaki shi kuma zamanin da ya hau ba matattakala ko ɗaya, ba matattakala. Haka ya hau kur don bauta, nan yake jin daɗin zama. Sai ka je inda ya zauna ɗin, zuciyarka ta tuno ma ɗan adam ne guda ɗaya zo nan i zauna, ya yi kwana da kwanaki a gurin, kuma in an kwanaki sannan ya fito. To ka tuno wani irin ɗan adam ne wannan, wani irin mutum ne.
Wane irin hali ne ya ba shi dama izo nan ya zauna? Menene muradinsa? Me Allah yake nufi da shi da izo nan ya zauna? Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To shi wannan in ka je, walau fenti ba za a yi ba a yi ba a wurin. Waɗannan murguza-murguzan duwatsun da izauna a kansu da ɗan dandamalin nan da yake zama a kai suna nan yadda suke a zamaninsa, haka suke a yanzu. In ka je nan ka je ka taɓa inda shugaban talikai ya taɓa. Shine daɗin zuwa kogon Hira, daɗinsa kenan. Allah ya ba mu albarka annabi. Wa warada an Umara radiyallahu anhu annahu qala li Abdullahi ibn Abbas al-Makhzumi: anta alqa'ilu. Sayyidina Umar ya ce ya gaya wa wani Abdullahi dan Abbas al-Makhzumi: anta alqa'ilu, kai ne kake cewa lamakkatu khairu min al-madinati, lallai Makka ta fi Madina? Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi ɗan Abbas ɗin sai ya ce, hiya haramun lahi wa amnuhu. Ai haka ne, ni na faɗa, domin dalili ai Maka ita haramin Allah ce, wa amnuhu kuma amin Allah ne ce man da khalahu kana amina, wajen aminci ne na Ubangiji. Wa fiha baituhu, a cikin Maka akwai ɗakin Allah. Faƙala Umaru, sai na Umar ya ce, la aqulu fi haramin lahi wa baitihi shay'an. To ni ba zan ce komai ba game da haramin Allah da ɗakin Allah. Sun makarrara Umaru ƙaulahu al'awwal. Sai na Umar ya kuma maimaita maganan, ya kuma maimaita wannan magana ta farko da ya faɗa. Yace yanzu kai ne kake cewa Makka ta fi Madina? Sai shi ma Abdullahi ya sake maimaita jawabinsa, ike cewa ni na faɗa saboda dalili Makka wato haramin Allah ce, kuma a cikinta akwai ɗakin Allah, kuma waje ne na amincin Ubangiji. Fa'a'ada Umaru, sai na Umar ya ƙara maimaita faɗinsa ina cewa la aqulu fi haramin lahi wa baitihi shay'an, ba zan taɓa faɗa komai game da haramin Allah da ɗakin Allah ba. Fa ushira ila Abdullahi, sai aka yi nuni zuwa ga Abdullahi, fansarafa, sai ya ba da baya itafi. Sai na Umar dai yana nanata masa yana cewa kai ne kace Maka tafi Madina? Sai ce i, saboda akwai ɗakin Allah, akwai haramin Allah a ciki. Yace eh, ni ba zan ce komai dai akan haramin Allah da ɗakin Allah ba, amma da gaske kai ne kace Maka tafi Madina? To kaga me sai na Umar yake nufi kenan. Warawa Dabaraniyu, al-Imam Dabarani ya rawaito hadisul Madin, hadis ya rawaito hadisin da annabi yake cewa almadinatu khairun min makkata, Madina tafi Maka. Wa fihi rawin laysa biqawiyyan, amma dai dalili da isa ba a yi izinar wannan hadisi ba, saboda a ciki akwai wani marwaici wanda shi ba shi da ƙarfi sosai, mai rauni ne. Wa fi sahihai ne ya zo a cikin ingantattun hadisai guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya daɗe shi, ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, umirtu bi qaryatin, an umarce ni da na zauna a wata alƙarya ta akulul ƙura, Wanda za ta cinye alƙaryatu. Ya ƙuluna, suna cewa Yasribu wahiyar Madinatu. Ita Yasriba ɗin nan ai ita ce almadinatu, Madina. Akwai wata hotel tana nan a cikin Madina, su takensu shine wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamu. Da kaji haka zaka ga an rubuta ƙatar rubutu, an rubuta wal madinatu, Madina khairul lahum. Annabi ne faɗa, ice ta fiye musu amfani, ta fiye musu alkhairi, law kanu ya'lamuna, da fa suna da sani sosai. Ƙwarai. Nisa za ka ga kullum wani a bashi kwana 3, wani a bashi kwana 4 a cikin Madina. To Madina ko kwana ɗaya aka baka ka azurta, ko wuni ɗaya kai a Madina ka azurta. Ƙwarai. Saboda haka in an je Madina a dinga lazumtar ladabi. Kuma abin da zan gaya wa 'yan uwa da yawa masu tafiya, ana samun yanayin lokaci yanzu yadda duniya take kwarara zuwa Madina. To ka lura da wani abu, yanzu shiga raudan manzon Allah ba free ba ne, sai ba ka cike wani application fa yanzu, sannan a faɗa a turo maka cewa yanzu ran kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza zuwa kaza za ka shiga rauda. In ka wuce wannan lokacin ba za ka shiga ba. To yanzu da yawa waɗansu idan suka je ba su shiga nan gurin ba, ba su shiga rauda ba, suna shiga wani hali matsananci. To ni shawarar da nake bayarwa, ai idan ka je garin Annabi ka azurta, idan ka je nan gurin ka samu kusanci da manzan Allah. Ƙofan nan da ake ana buɗe babu salam, ita kullum a buɗe take. An sau miliyan za ka shiga ba za a hana ka ba. In ka taho za ka ganka ga ka ga bakin ƙofar da ake rubuta huna assalamu ala rasulillah. To ko baka shiga rauda ba, ai tsakaninka da raular bai fi faɗin wannan tile ɗin guda biyu ba. Ga ma raular kana kallanta, idan ka taho za ka shiga ta babu salam. To in ka zo nan ka karanta sallama kai gaisuwa ga manzan Allah, an shiga raular ba ta yiwu ba, ka wadata da nan ɗin. Nan ma ka yi arziki. Miliyoyin mutane, buliyoyi, Allah bai ba su ikon zuwa nan ba. Rijalai da yawa sun tafi su je Madina, ajali ya ɗauke su a hanya. Rijalai da yawa jirgi ya kife da su a hanya, ba su zo Madina ba. Wasu kifaye sun cinye su ƙoƙarin aje can ɗin. To kai yanzu ga kama a cikin a inda ma gidan annabin yake. To in ka bi wannan ƙa'ida to sai ka shiga. Kar kuma ka sake ka je za ka shiga rauda ko ai wani irin ƙumbiya-ƙumbiya da kai wajen shiga, kakka yadda. Gurin annabi ne, ba a wasa ne. Ko abin da da wasu suke, sai a ce wani ya baka tasa alamar shaidar shigar, ka je kawai ka nuna, wai ba sa duba, a baka ka shige. Kakkai haka, a gaban manzan Allah kake, kakkai ƙarya, ba kyau. Ka wanzu baka shigan ba da kai ƙarya a gurin nan. Haka a Maka har yanzu na kasa yadda zan in ɗauki wani harami in ɗaura, saboda yanzu ba a barin wanda ike da kayan gida. In ka yi umra ka gama, to ba za ka shiga filin Ka'aba ka yi ɗawafi ba, sai dai ka hau sama. Ita ku tafiyan nan daga nan in aka miƙar da ita, ai ka je Badima ma a ƙafa wannan tafiyar, saboda nisan gurin malam, duk saurin ka yi kayi awa guda kan ka kewaya. In ka tafi fa kan ka kewayo sai ka manta ma me kake yi saboda nisa. To su ko waɗanda za su yi umra yau suka shigo, sai hukumar ƙasar Ta ce su suke da ikon su shiga ta ƙasa, ga ka ga Ka'aba, ka kewaya ka yi ɗawafinka. To waɗansu sai su je su sun yi wannan ɗawafin, sai su koma su kuma saka haramin don a ce su masu umra ne yanzu suka shigo. Shi ma har yanzu raina ya kasa amintar da ni in ɗauki wannan haramin in saka in kuma zuwa in yi sojan gona don a banni in je in yi ɗawafi. Inda hali ka je ka yi a saman ba komai, domin waje ne nan da ba a son wasa a gurin, ba a son wani tashwishi a gun, ba a son wani ƙumbiya-ƙumbiya ko ƙaƙa take, ko ƙaƙa take ba a so. A Maka haka nan, ballantana a Madina kuma. In an ce ka shiga, ka shiga rauza, ka shiga kana mai ladabi ga annabi. Idan halin shiga bai ba ka zo, in ma ciki bai shiga zo ka tsaya a waje, ka zauna ka gaishe shi. Akwai shekara da muka taɓa zuwa da Shehu Ali Harazimi, Madina ta cika, ɗaya ga cikan nan ice mai ladabi, kar mu shiga ko mu taka wani ko mu buge wani. Sai ya nuna mana wani gu daga bakin ƙofa nan waje, ya ce mu yi ziyara ana ya isa. Sai idan gari gobe idan muka zo muka tarar babu tsananin wannan zahama sai mu shiga. Shi gurin shugaba ne, ba a wasa. Madina ba wasa a cikinta. Garin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, garin shugaba ne. To shi sa a manzala ya ce wahiyar madinatu tamfin nasa ai alkhabisa minhum. Ita Madina manzala ya ce tana kore masu dauɗa ne. Ba Madina ba ta barin dauɗa. Ba za ka je in ku ka je tsakanin garin Maka da Madina ma yanzu in ka je za ka gani da idanka. Idan ka zo Maka in an ce rubuta bambance-bambancen da ka gani tsakanin zamanka na Maka da na Madina, za ka rubuta bambanci ya fi 1000 tsakanin abin da ka gani a Makka da wanda ka gani a Madina. Allahu Akbar. To Allah ya ƙara wa annabi wasila da fadila. To lokaci ya riga ya matso ko? To yanzu yau ne ranar da muka fara karatu, kuma gashi mun matso sosai kusa da mu sauke littafin nan. In Allah ya ba mu iko sai a iya saukewa, in kuma ba a sauke bai baɗa kuma saukewa. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan azumi Allah ka ba mu ikon yinsa cikin lafiya. Wa 'yan uwanmu wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyarmu. Wayanda muka rasa suka koma ga Allah, ya Allah ka gafarta musu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayi salati ga shugaba. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألقنا بالصالحين. الله يجيك أن إياهم، الله غفرتا musu, Allah ka samu wanye lafiya. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Masu jinya a cikinmu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ɗauke musu. Wayanda kuma suke taimakawa marasa lafiya su ma Allah ka taimaka musu. Za mu keɓance shi Mala Adamu da addu'a, wanda ɗan wannan makaranta tamu ne, kuma Ubangiji ya hore shi zuwa taimakawa al'umma da ba su magani. Ba na tsammanin ma zai samu damar zuwa wannan karatu a bana, saboda irin yadda ɗan adam yake kwarara zuwa inda yake.
Da taimaka musu da agaza musu. To muna roƙon Allah, Allah ya taimaka masa shi ma. Dukkanin shururu zamani Allah ya kiyaye shi. Allah kuma ka bashi sa'a. Allah ka ƙara masa ƙwarin gwiwa. Allah ka ƙara masa juriya wajen ƙara taimakawa mutane, musamman ciwuka malam masu bala'i malam. Ce kansa jikin mutum ya tasan narkewa, to a daidai lokacin zai zo ya aron gama da shi. To dole mu yi masa addu'a, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jan gora, albarka sayyidina Rasulullahi. Masu taimakawa masallacin nan kuma Allah ya taimaka musu, irin su Alhaji Kawo Idris, shi ma in dai yana gari za mu yi karatun nan tare da shi. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ga mai unguwa shi ma ina jin nauyin jiki, Allah ka bashi lafiya, Allah ƙara masa luɗufi, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan uwansa mai unguwar Galadanci, shi ma ana nan a kwance a shimfiɗa jiya, shi ma Allah ka bashi lafiya, Allah ka yaye masa abin da yake damunsa, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da kuma sauran 'yan uwa marasa lafiya wanda sun fi ƙarfin a lissafa su, to Allah duka ka ba wa kowa lafiya, mu kuma ka inganta lafiyarmu. Kowa ya dinga addu'ar lafiyar nan, tunda ka ji manzo Allah yana addu'ar lafiya, to kar ka je sai ran da aka dan fusga ma ita ka zo hankalinka ya tashi. A ka dinga addu'a Allah ya baka lafiya kuma ya inganta lafiyar al'umman manzo Allah, to za ka samu alheri babba. Wannan musamman mu da muke rayuwa a yau, lokacin da wasu irin ciwuka marasa kan gado suka bayyana, ciwuka masu wahalar sha'ani. To Allah muna kamun kafa da shugaba, Allah kakka bar waɗannan ciwuka su yi mana ta'addanci, kakka sa waɗannan ciwuka su hauro mana. Sannan waɗanda kuma ga Ramadana ya zo suna cikin hali na rashi da hautsinewa al'amura, Allah ka daidaita musu, Allah ka gyara musu, Allah ka kawo yalwa. An yi kuma sanarwa da nasiha ga masu hali su yi ƙoƙari su taimaka wa bayin Allah, taimaka musu. An ka taimaka kai ma Allah zai taimaka maka. Ba abin da annabi yake so a duniya irin ɗan adam ya taimaki ɗan uwansa ɗan adam. Wallahi taimako ko kafiri ka taimaka wa sai Allah ya taimake ka. Ko kafiri ne baya sallah ka taimaka masa akan wani abu, kai ma sai Allah ya taimake ka. Balle ɗan uwanka musulmi, balle lokacin da shugabanmu ya magana ce a taimaka, a taimakawa marasa ƙarfi. To in ka taimaka musu Allah zai taimaka maka. Su waɗannan al'umma sirrin annabi ne. Isa baka ga abin da kafiran duniya suke ba? Yanzu duk bala'in nan na Amerika da menene da kutun gwila da take a duniya, kaga ai akwai maɗuɗan dukiya da suke kaiwa tallafi ƙasashen duniya, ƙasashen duniya. Ka ɗauka haka nan kawai suke kaiwa? Suna yin haka ne domin tabbatar lamarinsu. Ba yadda za a ka karye ka lalace muddin Allah ya sa maka ruhin taimako. Idan Allah yana so ya karya mutum, ya shafe zamansa da arzikin da yake hannunsa, abu na farko da Allah zai masa sai ya jefa masa ruwa a zuciyarsa. Duk juyin duniya ba zai iya taimako ba. A to shikenan ya zama kamar gashin kaza a jefa shi a wuta. Yanzu me zai yi kenan? Babbakewa zai yi, ya kare kuma ya tafi kamar babu shi. In ku Allah yana nufin ka da wanzuwa da tabbata da cirawan lamarinka, to zai baka dama ka dinga yashe na hannunka kana bayarwa, domin na ƙasan cikin halara idan ka ƙara fitowa a gurinka. Allah taimake mu. Mi salati ga shugaba. Mu karanta qul huwallahu kafa uku uku. Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin.
Allahumma salli wa sallim mubarak ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Malam Abdurrazzaq, a cika da addu'a. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Masha.